To wai ana cewa siyasar Kano sai Kano. Yau ko jiya akwai ƙishin-ƙishin da yake fitowa cewa Malam Ibrahim Shekarau yana ƙoƙarin haɗewa da tsagin Gandujiya. Kuma akwai hotuna ma da ake yawatawa da su. Ko shakka babu labari ne wanda za ka ce ba ingantacce ba. Amma duk ɗan Najeriya ya sani, in dai ka ji ƙihin-ƙihin a ƙasar nan, to insha Allahu ba za a yi sati ɗaya ba, sati biyu za a ga wannan abin da kake jin ƙishin-ƙishin ya tabbata. In dai ka ji ƙishin-ƙishin, to akwai yiwuwar akwai ƙanshin zancen. Akwai yiwuwar Shekarau ya haɗe da tsagin wa? Ya haɗe da tsagin Gandujiya. To a nan abu biyu ne. Na farko, mu da muke tafiyar Kwankwasiyya a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, kuma muke fatan ganin Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya ci zaɓe. Da yawanmu idan suka ga kamar Shekarau ya haɗe da Ganduje, za su yi tsammanin jam'iyyar mai mulki ta ƙara yin ƙarfi. To wannan ne ya sa nake son na yi wannan bidiyon na jaddadawa mutanenmu 'yan Kwankwasiyya cewa idan Shekarau ya haɗe da tsagin Gandujiya, wato tafiyar Gawuna, to wannan nasara ce a gurinmu. Domin wannan dan shi Shekarau ta wata fuska a siyasa ka iya cewa kura ce da fatar akuya. Kana malam malam, amma za ka same shi a tsari irin wanda bai dace da malam ba a siyasance kenan. Abin da sa na faɗi haka, wannan tafiyar ta Gandujiya da a cikinta yake, kuma ba wai da ta nesa ba, bana bai wuce wasu 'yan watanni ba kafin zaɓe yana cikin tafiyar Gandujiya. Kuma daga tafiyar Gandujiya wani guri ya baro, ice ba a yi mara adalci ba, ya dawo tafiyar Gandujiya, wanda shi a gurinsa a nan adalci yake. Wanda duk wanda ya kalli halacci da amana da daratawa da Kwankwaso iwa Ganduje, kuma ya dawo yau ya wayi gari ya duba yadda Ganduje yake ɗaukan Kwankwaso a matsayin babu muƙiyi irinsa, wanda duk abin da Ganduje ya zama Allah ne ya zamar da shi, amma in dai akwai sila, wasuɗa, Kwankwaso aka sa ya zama wannan sila ɗin. Amma ka duba ga Ganduje a siyasa ba ta jihar Kano ba, ta Najeriya gaba ɗaya, ba shi da wani mutum da yake so yaƙa ya ga ya kawo ƙarshensa kamar Kwankwaso. To wannan ka ji mabiyansa kuma sun fito suna cewa mai ma Kwankwason ya mar, saboda shi wanda shi ba zai fito ya faɗi haka ba. To amma zai iya faɗi ɗin, tunda ai me ake cewa, wato abin da nake so in faɗi, duk da wannan abin da mu muke ganin butulci ne irin na siyasa, shi Shekarau sai ya baro wani guri, ita wannan tafiya yana ganin a nan adalci yake. Kuma da buƙatar ya bata biya ba, da farko zai nuna ma cewa buƙatar mabiyansa da al'ummarsa 'yan shura yake duba. Amma idan tashi buƙatar bata biya ba, ko ya hango ba za ta biya ba. Tunda ka san ɗan adam baka hana, baka rufe masa baki, kuma ƙofa gun ɗan adam yawa gare ta. In ka ɓulle wani, in ka toshe wannan sai ya ɓulle ta wancan. Sai ka ji ya ɓullo ta wata hanyar ya faɗi wani abun, sai ka ga ya yi tsalle ya koma wani guri. Haka ya zo Ganduje ba yanda ba su yi da shi ba kai ya fita daga jam'iyyar nan. Sun je gidansa ya ƙi sauraron su, sun bi shi Abuja, an yi waye, sun kira shi a waya baya ɗagawa. Daga ƙarshe kuma an ga inda Kwankwaso ya je ya kai masa ziyara nan take. Na dama ka san akwai, da gani ka san akwai maganar komawa a ƙasa, ya koma wannan jam'iyyar ta Kwankwaso, wanda bai wuce kwana 40 ba a cikin wannan jam'iyyar ta Kwankwaso. Ya ce jam'iyya ce ta yaudara, ta rahin alƙawari da rahin amana. Shi kuma da ya ci gaba da tafiya ta rashin amana da yaudara, to ƙwara ma ya ritaya ya daina siyasa gabaki ɗaya. Wato yanda dai ka ga ya baro gun Ganduje cewa ba a yi ma adalci ba, cikin kwana 40 sai ce ita ma NNPP ba ta yi ma adalci ba. Wanda fa rahin adalcin da yake cewa ba a yi ma ba NNPP, magana ce ta akwai ta kujerun da yake ganin jama'arsa ya kamata ya gabatar a ba su takara. Wanda lokacin da ya shigo jam'iyyar, INEC ta gama kafe sunayen 'yan takarkaru, ta gama primary election. Ba wanda ya isa, ko ɗan gidan Kwankwaso ne yake yin takara na cikinsa. In dai Kwankwaso ya ce ajiye, ya ce ba zan ajiye ba, to a doka Kwankwaso bai isa ya canza shi ba, sai dai in yaron nan mutuwa yi ko kuma da kansa ɗin nan ya ce ya daina.
Shekarau ya san da wannan dokar, mabiyansa sun sani, amma ya kafe akan cewa ya kamata a ba su takarkaru. Akan haka ya ce ba a yi ma adalci ba, ya fita daga jam'iyyar Kwankwaso. Kaga ita ma ba a yi ma adalci ba ko? To dama da ya fita mun faɗa. Mun yi bidiyo muka ce wannan dai mutumin ma ga inda zai je a duniya a yi ma adalci. Saboda ka kula, ya yi tsalle a jam'iyya ya kai sau shida. Duk inda zai fita wannan ce kalmarsa, ba a yi ma adalci ba. Kuma wa'annan guraren dai a nan ke yin raito. Ya nan ya dawo nan, ya nan ya dawo nan ta bakin Kwankwason kaman ƙwallo. Amma fa duk inda zai fita sai ba a yi ma adalci ba. To yanzu abin da yasa na ce abin farin ciki ne in ya koma jam'iyyar Ganduje. In ya koma jam'iyyar Ganduje, kaga zai fito wa kowa a mutum. Duk masu ganin cewa abin da yake faɗi a bakinsa haka yake kaza da sauransu, in ya koma jam'iyyar Ganduje kaga ya fito a mutum. Kowa zai ga yanda yake. Ɗaya kenan. Na biyu, Shekarau kusan ka iya cewa in ya koma jam'iyyar kama da ƙuri'arsa kaɗai zai koma da ta matan shi. Domin abin godiya Allah ne, abin farin ciki ne fitar da Shekarau yayi daga jam'iyyar Kwankwaso. Ka duba zaɓen da aka yi a jihar Kano. Duk inda jam'iyyar Kwankwaso ta ci mulki a jihar Kano, za a ga ba wai kare ɗan takara ake da tazara ba, linka shi ake yi. Da Shekarau iya nan, ba za ka gane capacity da quality na Kwankwaso ba. Za ka ce haɗuwa suke tsofaffin gwamnoni guda biyu. Wanda duk jama'a ta Kwankwaso ce, kuma gahi ɗan manuniya ta nuna. Wannan cin zaɓen da aka yi, kowa ya ci da kayan alatsi na uwan mai ƙarya. Rep ɗina na Minjibir da Ungogo, rep ɗina na Minjibir da Ungogo, Sani Wakili Mai Wake, a afuwan Sani Wakili ya kada Mai Wake, ya samu ƙuri'a 49,000. Sani Wakili a jam'iyyar mu ta NNPP, ƙuri'a 49,000 Minjibir da Ungogo. Amma Mai Wake, shi Sani Ma'aruf Mai Wake, kuma shi ne akan kujerar, sun fito da kayan corona, sun ba da kuɗin, sun yi duk abin da za su yi. Amma da Minjibir da Ungogo kakaf, da kyar ya haɗa ƙuri'a 16,000. 16,000. Wannan kayan ba kayan alatsi na uwan mai ƙarya ba ne ba, kayan Allah wadaran uwan mai ƙarya ne. To amma da Shekarau iya cikin jam'iyyar duk, kuma in ka duba wannan fa misali ne ma da guri na constituency na ne ma misali da shi, duk constituency da ka je kakaf da irin wannan kayan aka ci zaɓe. Kaga da Shekarau iya nan, ai ba za ka kwana kana musu da ɗan tafiyarsa a matsayin cewa haɗewar da aka yi ce. Saboda haka in ya tafi, ai ya fi daɗi ma, ya fi daɗi. Ai da abokin rigimarka kana rigima da shi, wani yana bayan ka iya riƙe ka kuma iya fakewa da cewa raba faɗa yake yi. Ai ƙwara ya dawo gaba ka san da mutum biyu kake yin faɗa. Ai wannan ya fi daɗi, musamman tun da ka yarda da ƙwanjinka.